Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 19. Zaune yake bisa cushion, ya ƙure kiɗa sai karan tsima club ne. Hannunsa riƙe da kwalbar whisky, lokaci zuwa lokaci yake sauke ajiyar zuciya. Mom ta ci gaba da buga ƙofar da iya ƙarfinta. Da sauri ya miƙe ya saurin ɓoye whisky ɗin kafin ya nufi ƙofa yana ƙoƙarin kintsa kansa. Kallo ta bisa da shi a daƙile kafin ta ce, "Will you turn that thing down?" Ta faɗi tana nuni da kayan kallonsa. Ko kaɗan ma bai so su haɗa ido don bai so ta gane halin da yake ciki. Ɗan murmushi ya gami da buɗe duka hannayensa biyu kafin ya ce, "Okay, fine." Kallo ta bisa da shi tana karantarsa. A hankali ta shigo cikin falon nasa, nan ta ji warin barasa ya cika falon. Toshe hancinta ta yi da hannu tana bin sa da kallo. Kafaɗinsa ta dafa kafin ta ce, "Are you drinking again?" Ɗan buge hannunta ya yi kafin ya zauna gijib saman sofa. A tsawace ta kuma cewa, "Tambayar ka nake, Tarik, uwar me kake sha?" Ɗago nan idanunsa yana kallon Mom kafin ya ce, "Will you please give me break? For crying out loud, Mom, Mom, I'm dying if depression. Mommy, na yi nadamar laifin da muka aikata. Na yi da na sanin zuwa engagement ɗin Salim. Mom, babu hali na kwanta sai na mafarkin yarinyar nan. Either tana chasing ɗina ko tana wani irin yanayi." Ya ɗan ja fasali, idanunsa suka kaɗa suka yi ja kafin ya ci gaba da faɗin, "Mom, I could have peace of mind ever since we raped that girl. Mom, I don't know, but I'm not myself anymore." Ya ƙarashe maganar yana cusa duka hannayensa biyu cikin gashinsa. Jiki a sanye Mom ta zauna gefensa. Rungumarsa ta yi kan ƙirjinta kafin ta soma faɗin, "It is okay, Tariq. That is girl is already married now. She's living a new life. Ka cire komai a ranka, ka ci gaba da rayuwarka kamar normal." Ɗagowa yana dubanta kafin ya ce, But how, Mom? How would you supposed to do that? You know what kills me the most? Jalal is completely innocent, Mom. Yet we put the blame on him. Mom, we are so selfish. Ta yaya za mu yi ma abokinmu haka ma? Among all of us, he's different. He's not a coward like us." Ya ƙarashe magana yana miƙewa tsaye. Kallon Mom ta bisa da shi kafin ta ce, "Ina za ka je?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I'm sorry, Mom, but I think I'm gonna confess. I will confess everything." Ai bai kai aya ba, Mom ta fisgo sa ta zaunar da shi, tana huci ta miƙe tsaye tana bin sa da mugun kallo kafin ta ce, "Are you going insane? Me ke damun ka, Tarik? So kake ka ƙarashe rayuwarka a gidan kaso? Kar na ƙara jin maganar nan a bakinka. Idan ba haka ba sai na maka baki, kaga sai kai zaman gidan kaso da dalili." Ɗan kallon ta ya kafin ya ce, "Mom, I can't go on like this. I run my life since that night. Sannan Mom, na yi rashin aboki kamar Jalal. I wish za mu koma kamar yadda muke da. I wish things will not will turn out the way it was before." Ya ƙarashe maganar ma yana riƙe da picture ɗinsu mai su huɗu, fuskokinsu cike da annuri. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta riƙo hannunsa cikin nata ta ce, "Son, always remember that we are here for you, me and your dad. Tarik, ba zai yiwu ka faɗi gaskiya ba, you will end up in jail and we can't let you do that 'cause you are our only child. Kai kaɗai ne da mu, kai kaɗai ne ɗanmu. Please don't, son, don't do something stupid. You need to remain steady. Don't let get over you, okay?" Kallon Mom ya ma idanunta tab ƙwalla, a hankali ya rungume ta. Shi ma hawayen ne suka zuba masa. Usman ya dube su a karo na biyu, gaba ɗaya ba sai an ce maka duniyar tunani ya tafi ba. Ɗan bubbuga kafaɗunsa Usman ya yi kafin ya ce, "What is up with you? Tunda ka zo yau gaba ɗaya cikin tunani kake." Ɗan murmushi Jalal ya yi kafin ya ce, "I'm that obvious." Zama Usman ya yi gefensa kana ya ce, "Clearly. Da gani wani abu na damun ka." Murmushi ya a karo na biyu kafin ya kira yaron gefensu ya ba sa wasu kayan aiki ya ce ya kai ma Emeka. Daga haka ya soma ƙoƙarin cire kayan aikinsa. Kallonsa Usman ya yi kafin ya ce, "Kai, wallahi ba ka barin wajen nan sai ka faɗa min me ke damun ka." Ya ƙarashe maganar yana riƙo rigar Jalal. Ɗan dariya Jalal ya kafin ya ce, "You so stubborn, you know. Okay, fine, let's go off my shirt, zan faɗa maka." Sake masa riga Usman ya yana murmushi kafin ya ce, "A maganin miskilai irin ku sai mu. Oya, go ahead and tell me, ina sauraron ka." Taɓe baki Jalal ya kafin ya ce, "Tambayar ka zan yi, idan ka sani ka bani amsa." "Ina dai sauraron ka," cewar Usman da ya kafe sa da idanu. "Please yaya. Yaya ne idan mutum ma na son wani zai gane? Okay, yaya ake so? Oh my, kai, I don't know how to put it. Maybe you get me." Baki sake Usman ke dubansa, dariya ya fashe da shi har da kama ciki. Mugun kallo kawai Jalal ke watsa masa kafin ya ce, "You such a jack.
Gajeren tsaki ya gami da miƙewa tsaye, sannan ya ce, "Idan ka gama dariyar, ni na tafi. Na faɗa maka dama yau da wuri zan tashi saboda ina da wajen zuwa." Hannunsa Usman ya riƙo, still laughing, kafin ya ce, "Yi haƙuri Miss Miskilanci. Kai ni ban ma san wani sahu ma zan saka ka ba fa. I can't believe you asking me that. To wai abokiyar zama za ka yi wa matarka ne kake tambaya, ko kuwa har yau baka yarda kana son matar taka ba ne?" Ɗan kallon sa da gefen idanu kafin ya yi murmushi da gefen bakinsa ya ce, "You know me when it comes to women. A da ka san ni womanizer ne. I want to deny it, then give me pleasure, but only on bed. Nothing more, nothing less. Kai, in fact ma ni amfaninsu a wajena ma kenan until I meet Zubaida." Shiru ya ɗan yi gami da ƙura ma tayar mota idanu kafin ya ci gaba da faɗin, "But Zubaida, she is different. Sannan labarin aurenmu ya bambanta da na kowa. Maybe it is not a happy marriage, amma ina son ganin ta cikin farin ciki dawwamammiya. Our story is quite different. You might not understand what if I'm telling you right now, saboda baka san labarin ba. Labarin mu akwai sarƙaƙiya da tarin jarabawa na rayuwa. Everything is complicated. So please ma ka faɗa min abubuwan da mutum ke ji ya gane he is in love." Kallonsa Usman ya cike da al'ajabi da tausayawa. Yanayin Jalal ya sa jikinsa yin sanyi. Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "From the looks you got in your face, kana son ta. Sannan daga maganganunka kana son ta. Sannan daga gani something serious is going on between you two. And destiny brought you together. Koma dai menene, don't ever let her go, Jalal, 'cause she is the love of your life." Kallonsa Jalal ya kafin ya ce, "What if she is in love with someone else? What if she hates me for good? Kana tunanin ina da wani ghost of chance ne?" Ya faɗi yana kallon Usman idanunsa cike da damuwa. Dafa sa Usman ya kafin ya ce, "Don't ever give up on her. No matter the hardships and the challenges might come your way ne." Kallon juna suka yi gami da sakar ma juna murmushi. Karfe 11 da wasu mintoci ya nufi gida. Wanka ya shirya tsaf kafin ya nufi falon Anna. Sun jima suna fira kafin ya fice. Zaune take ƙasar bishiyar da ta saba jiransa. Yau ce ranar karɓar assignment ɗin Dr. Khalisat. Gashi ba ta jin ta samo wannan amsar. Rumtse idanunta ta tana tuno abubuwan da suka faru a rayuwarta. Ko babu komai, Jalal yana da matsayi babba a wajenta. Ko da bata yafe masa ba, tunanin Umar ya faɗo mata. Tabbas baya son ta yanzu. Tabbas ya goge ta a babin rayuwarsa. Shin ita kuma fa ta daina son sa ne ko kuwa? Bata kai ga samo amsa ba sai jin daddaɗan muryarsa ta yana mata sallama. Da sauri ta ɗago tana duban sa, yana sanye cikin jamfa ruwan ƙasa har da hula. Ya yi matuƙar yin kyau. Sosai ta shafa'a da kallonsa har sai da ya ƙaraso gami da karkaɗa ɗan yatsansa saman face ɗinta. Ya yi gyaran murya kafin ya ce, Am I that handsome that some could stop staring at me?" Ya ƙarashe tensely ɗin. Da sauri ta zaro ido gami da furta, "What? Allah sawwaƙe ni. Na gaji da jira ne. You kept me well waiting. While ka san ma dakta tana jiran mu." Ɗaga girarsa ya kafin ya ce, "I'm sorry, so tell me, have you done your assignment?" Hararsa ta kafin ta ce, "Ba damuwarka ba ne." Ta ƙarashe maganar tana miƙewa tsaye, sanda ta soma tafiya. Riƙo hannunta ya gami da ƙura mata ido, ita ma kallonsa take. A hankali ta sunkuyar da idanunta. Murya can ƙasa ya ce, "Will you forgive me?" Kallonsa ta yi gami da gano tsantsar gaskiya a ƙwayar idanunsa kafin ta sadda kanta ƙasa. Har ya cire ran ba za ta yi magana ba, ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Jalal," for the first time da ta kira sunansa, sannan ta ci gaba da faɗin, "I really want to forgive you one day. Ina son na yafe maka wata rana, but I don't know how and then and when. All I can say now is that I trust you. Na yarda da kai, sannan na yarda ba za ka cutar da ni ba." Sandarewa kawai yana sauraron ta. A hankali ta ɗago kanta tana duban sa sannan ta ce, "Kaman alƙawari. Kaman alƙawarin ka rabu da waɗancan abokanan naka har abada." Matse hannayenta tsam yayi kafin ya ce, "You don't have to remind me of that. They are already in the past. Na rabu da su har abada, you have my word." Jin ɗigar hawayenta saman hannunsa ya sa yin shiru. Tausayinta da soyayyarta ya cika zuciyarsa. Bai san sanda ya hugging nata very tight ba. A hankali yake furta, "I will never let you down. I will never leave your side. I will always be here for you till my very last breath." Gaba ɗaya ta mance cikin ƙirjinsa take. Ƙarar wucewar motoci ne ya dawo da hankulansu. Cikin sauri ta ture sa daga riƙon da ya mata. Kasa ɗago kai su haɗa idanu ta ba tare da ta dube sa ba ta soma tafiya. Ɗan murmushi ya da gefen bakinsa gami da karkaɗa kai kafin ya bi bayanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi, a hankali suke sabawa da juna.
Da taimakon Allah da taimakon Dr. Khalisat da kuma mutanen da suke tare da su. A ɓangaren Tarik, abin ya yi affecting ɗinsa sosai, ya koma tamkar ba shi ba. Wayarsa ya ciro ya dialing lambar Jalal. Da mugun mamaki Jalal ke bin wayarsa da kallo. Ɗan tsaki ya gami da yin rejecting don alƙawari ya yi wa Zubaida. Babu abin da zai kuma haɗa su da su. Sai da ya kira sau biyar, kusan biyar, kafin Usman ya ce, "Ka ɗaga please, ka saurare sa ka ji me zai faɗa maka." Ɗan fusgar da iska ya kafin ya ɗaga, a daƙile ya soma faɗin, "What is it, is it again?" Daga ɗaya ɓangaren Tarik ya ce, "Jalal, please, let's meet in person. Let's talk about it for the last time. I promise I won't bother you again." "Hold on." Jalal ya dakatar da shi kafin ya ci gaba da faɗin, "Ba na buƙatar jin komai from either of you. Stay out my life, please. And don't you dare call me again." Da sauri Tarik ya ce, "I beg of you, don't hang up the phone. For the sake of all times. Jalal, dan Allah ka yi haƙuri, mu haɗu later. It might be our last goodbye. I can't continue living here. I'm leaving to abroad. Dan Allah friend, let's meet for the last time." Sauke ajiyar zuciya Jalal kafin ya ce, "Okay, I will see what I can do. Idan na tashi a aiki zan kira ka na faɗa maka lokacin location ɗina, sai mu haɗu." Daga haka ya hangin. Tana nan zaune yadda ta saba jiransa, shiru shiru bai iso ba. Dan duba agogon hannunta ta ta ga time ya tafi sosai. Dan sauke ajiyar zuciya ta kafin ta ce, "Kila bai tashi aiki ba ne. Maybe he has a lot to finish." Miƙewa ta ta nufi bakin titi, ta tare ɗan adaidaita ta shiga. Gida ta nufa kasancewar yau babu zuwa gidan da Khalisat. Suna tafe cikin adaidaita, jefi jefi tana tunaninsa. Bata san daga yanda ta tsinto murmushi saman fuskar ta ba. Haka kurum ta ji babu daɗi yau da bai zo ɗaukar ta ba. Tunda ta soma zuwa school bai taɓa fashin kawo ta ko zuwa ɗaukar ta ba. Cak ta yana murmushi gabanta ya shiga lugude. Sana ta hange sa da ɗaya daga cikin fuskokin da ta fi tsana. Dukansu suna murmushi suna hugging juna. Tarik ya hugging Jalal kana ya ce, "I'm leaving soon, bro. Thanks for everything. Na gode da duk karamcin da ka mana. I know I owe you a lot." Miƙa masa hannu Jalal suka yi handshake kafin ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, ya sa tafiyarka shine alkhairi." Gyaɗa kansa ya kafin ya ce, "Amin, goodbye bro." Kallonsa Jalal ma ya kafin ya ce, "Goodbye." Daga haka Jalal ya soma tafiya don dama sauri yake je ya fetching Zubaida daga makaranta. Ƙarasowa gabansa Tarik da motarsa yanda yake tsaye bakin kwalta kafin ya ce, "Let me give you a ride." Ɗan girgiza kai kawai Jalal kafin ya ce, "A'a, ka bar shi kawai. Na gode, and don't insist please." Gyaɗa kansa Tarik kafin ya ce, "Okay, goodbye again." Da ɗaga ma juna hannu suka yi kafin Tarik ya ja motarsa ya bar wajen. Agogon hannunsa ya kuma dubawa gami da yin gajeren tsaki. Ya san ta gaji da jiransa. Hannu ya sa da sauri ya tari mai mashin ɗin da ya iso gabansa. Cikin sauri ya ɗale yana mai bayani. "Malam, ajiye ni a nan." Ta faɗi cikin rawar murya. Mai adaidaita ya juyo dube ta kana ya ce, "Hajiya, ai ba nan kika yi zan kawo ki ba, ko kin fasa ne?" Gyaɗa kanta ta ce, "Na fasa, ajiye ni a nan." Mai adaidaita yi yanda ta ce. Ƙasar wata bishiya ta samu ta zauna. Abin da ta gani ya kasa ɓace mata a idanunta. Who would she trust? So, all this while Jalal is been lying to her? Me yasa ma ya bari sai da ta aminta da shi? A tunaninta ba zai cutar da ita ba, ashe duk ƙarya yake mata? All men are the same. A hankali ta goge hawayen da suka zubo mata. A fili take furta, "I was such a daft da har na yarda da shi ma. Idan da na aminta bai yi raping ɗina ba, yanzu kam na daɗa yarda ya yi har da shi ma, maybe shi ne yin ƙarshe. Dukansu munafukai ne, maƙiyana. I should have believed him. He's also lying. I want to go back there. Ba zan koma ba, ba zan ci gaba da zama da shi ba." Kuka mai ƙarfi ya kubce mata sai da ta mai isar ta kafin ta ɗago kanta kamar wacce aka zabura. Tunani ta soma yi. Ina zan je? Wa na sani a garin nan? Take tunanin Zulaihat ya faɗo mata. Ita kaɗai ta sani a garin nan. Da sauri ta sa hannu cikin jakar makarantarta don dama ciki ta ajiye lambar da Zulaihat ta bata. Gefe da ita business center ne, nan ta ƙarasa ta biya kuɗi ta soma kira. Zulaihat was so very surprised jin Zubaida ce. Jin tana kuka ya sa hankalin Zulaihat tashi. Cikin sauri ta tambaye ta location ɗinta, nan ta miƙa ma masu wayar suka mata kwatance. Zulaihat ta ringa kwantar mata da hankali sannan ta ce ga ta nan zuwa right away. Lambar Imam Zulaihat ta kira, Allah ya sa yana kusa, nan suka wuce ɗauko Zubaida. Neman duniya yayi bai same ta ba, haka kurum ya ji gabansa na mugun faɗuwa. What if she get lost tunda ba sanin gari ta ba? Kamar zararre ya soma girgiza kai shi kaɗai yana furta, "No, no, ta isa gida safely insha Allah." A sittin ya kuma tare mashin ɗin ya nufi gida. Tunda suka shigo layin Zubaida ta kasa sakewa, bata ga alamun mutunci a wajen ba. A iya sanin ta Zulaihat ta ce mata she is living with her auntie. Bata ga alamar antin Zulaihat ba har suka shige ciki.
Zama ta dirshan saman sofa a falo, sai ƙare ma yanayin gidan kallo take cike da tsoro. Fitowa Zulaihat ta wajen Imam while Zubaida na zaune a falo. Kannare idanu Imam yayi kafin ya ce, "Wace ce waccan yarinyar? Gaskiya ta yi min. Sabuwar shiga harka ne, kafin ki haɗa ta da wani alhajin, gaskiya ni dai ta yi min. Ke da aure ma ni zan neme ta." Ya ƙara she magana yana wani kashe ido. Baki a taɓe kurum Zulaihat ke dubansa kafin ta ce, "Kai dalla can, kai har wani namiji ne? Ni dalla ba wannan ba. Kaga wannan yarinyar, babu ruwanka da ita. Zan faɗa mata kai ƙanina ne saboda yanayin shigarka gidan nan babu control." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba.